Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umma Niger. Ga wani saƙo nake son ya kai ga kowa da kowa, masha Allah. Gaskiyar magana dai, abinda 'yan Nijar ga jira yanzu har yanzu dai ba mu same shi ba. Lalle muna son development, to amma development rayuwa da kanta ba ta yi sai da gaskiya. In dai kana son ka samu ingantaccen rayuwa, sai da gaskiya. Sai da gaskiya, sai da adalci, sai da justice, abinda muke cewa justice. Ya kamata a tsaye da adalci cikin Niger. Tun hawan sai na na gaya musu suna da jarabawa mai ƙarfi. Saboda tare da su an ka dama, kuma Allah ya zaɓa cikin su ya ce su jagora. Ka san kuma akwai jarabawa wurin nan. Allah ya kama muku ku ce wannan jarabawa. To wannan jarabawa tana fara da justice ne, ba ƙoƙari kuka zuwa development. Development yana da kyau. Muna son development, muna son sauƙi. Amma faɗin Allah ne, in dai ba an tsaye da gaskiya ba, to akwai wuya a cimma wanda aka so. Zaman lahiya na nan cikin tsaye da gaskiya. Ci gaba na nan cikin tsaye da gaskiya. To ku tsaye da gaskiya. Ku tsaye da gaskiya kuma ku saurari talakawanku. Amsoshin duk na nan. Da ka tsaye da gaskiya, kai da kanka za ka ji sauƙin rayuwa. To ya kamata kuma duk tahiyar da muke yi ta zama irin ta Mali da ta Burkina. Kun ga Mali da Burkina sun kai. Sun yaye waɗancan duk tsohuwar tahiyar nan. Parce que justice da aka gare mu har yanzu justice tsohuwar tahiyar nan na ta Muhammadu Isu. Parce que Muhammadu Isu shi gina Bazoum. Duka regimin nan ne. Kuma shi Muhammadu Isu wa gina shi? Faranshi ta gina shi. Ka gani? Tare ga wannan demokarasin da aka laƙami da ita da droit de l'homme da kullum nake gaya muku, da waɗannan journalist da wannan voie, wannan hanya ta sanarwa su irin su BBC, su RFI. Duk waɗannan makaman ne. To ga shi Muhammadu Isu ga shi ya zaka ya juya muna aƙida, ga ɓannar da ya ta juya aƙida, ga ɓannar da ya ta dukiya, ga babbar ɓannar da ya ta farko wadda ya haddasa, wadda ya kawo OTAN ta yi installan sojawansu militar wannan étranger. Kuma kowa ya san waɗannan sojawan su ne maharin jihadis, su ke taimaka ma jihadis, su ne ma jihadis kin. Wa ke ka jihadis bayan su? To ai daga nan ya kamata a gano menene matsalar Niger. Daga nan ya kamata a girka gaskiya, a girka adalci na ƙwarai, a girka justice ta gaskiya. To amma kuma yau gashi ma har yana samun damar tahiya, bai yi nadama ba. Abun da yi bai yi nadama ba. Har yana zuwa Senegal kuma 'yan ƙasa na gani. Kuma kuna jin suna ƙorafi. To kuma ga wagga aƙida da zaka sa ma wasu ta mutuwar zuciya da shi shina iya raya su ta hanyar ya cishe su haram da tunda har ɗan shi kun ga inda ɗan shi sa ɗan shi kaso. Tunda shi koya mai sata. Da yawa kuma to suna nan an koya musu sata. Wannan aƙida na nan baya gare su. Kenan kaga in ba a yi hankali ba, in ba ku sha in ba ku sa gaskiya ba, za a rabuwa biyu ne ko kuma a kawo tashin hankali. Paske ita rashin gaskiya shi kullum ku shirya da in ka taka rashin gaskiya tana nan tahi. Rashin zaman lahiya na nan tahi. Amma ko da wane ne, ba jihadis ba, ko da wane ne kun ka fuskanta, in dai kun ga tsaye da gaskiya, Allah zai yaye muku. Yanzu kun ga national Senegal, kun ga national Burkina. Kenan bai yi nadama ba. Saboda ya ji na Senegal ya ce Europe ita ya kamata ta yi kokowa da jihadis. Bayan mu mun gane da Europe ita ce jihadis kin. To kaji ya ji sauƙi sauƙi wajen na, ya ji tafshi tafshi wajen na, ya koma can shi haɗe kai da shi. Kenan shi ma yana goyon bayan Europe kin. Bai yi nadama ba kenan kawo su da ya yi. Kenan duk aikin da ku kun kai kun ka kore su ya zan aikin banza. Kuma kullum ce ido kun yi kamar ba ku shi ba ku ganin shi. To kuma 'yan ƙasa na suna kuwa ku gaya a gaya mai gaskiya ai jujen shi. To da yawa da yawa mutanen su iri ire-iren su suna nan waɗanda sun kumshi gaskiya, waɗanda sun ka kashe zuciyarsu ta sata. Paske duk in ka diba duk wanda ka ga ya hito ko bisa réseaux sociaux ko bisa abin ya in ka ka diba, wallahi wanda bai gudun haram ne. Wanda bai san ciwon kanshi na nika son in ce kumin gafara da kalmar. Paske in baka san gobe lahira, baka san in ka ci duk abin da ka ci ba na gaskiya ba sai ka amayo shi. To shine rashin sanin ciwon kai ko? To duk in ka ga mutum ya ɗarme mai gindi irin shi daga mawaƙi sai wani can wanda bai san gaskiya ba, duk ire-iren su na. To kaga irin waɗannan sun kan yi game da waɗanda ba su gane abin da ake nufi ba tahiyar. To kaga rikici zai kawo wa. To ku ne ya kamata ku Allah ya sa ku yi tsaye ku dubo gaskiya cikin wannan abun. Ku bar diban abun da a tsakaninku. Tunda tahiya ce da kuke tare, Allah ya aza muku wannan nauyin.
Dan shigawar za ku yi. To ba wani development za ku kawo muku girka gaskiya ba. Sai kun girka justice, justice nan ta farin nan ku yaye ta kusa ta gaskiya. Wanda duk doka ya kamata doka ta hau shi, kamar wanda ni an ɗauko dokan nan ta yi daidai, amma na ji ana yi muku barazana, to kar ku ji tsoro, kun kuwa ta da ita haka nan. Ya kamata duk wadda tahiyar Burkina take da tahiyar Mali, ku yi irin ta kuma. Tunda duk matsala guda ta. To mu Niger sai ana nan ana da gwada baya ga wanda ya kawo matsala ba a ja mai burki ba, ana ce ana hangen gaba. Ai daga tushe aka ɗauko ta. Har yanzu yana son ya sa sabuwar matsala. Yanzu ma an kai to kace Muhammadu su sai wasu yan waɗanda sun yan shan me shi ko yan waɗanda sun kai, paske dole sai an yi samu yan goyon bashi, sai an samu waɗanda sun ka dama da shi. Duk wanda ka ga mai kare shi ya dama da shi ne. Saboda ka ai bincike ko ka ai abin ya zama ko yana dibin gobe ta saka kuma ta komo ya kashe mutane zuciya da yawa. Yanzu ramfuwan da an kai inda usine na an kai da yawa ba su kama aiki ba, suna zuwa shiga terrorist. Yawancin su ba hawa wani mutanen wani wuri ne hawa terrorist nan ba, mu da na yan uwanmu na hawa. Rashin aiki da talauci na. Ka gani? Ga yan Nijar nan da yawa kuma sun wace. Yanzu inda usine ne ya bai yi gumki tsakan gari ba. A kawo miliyuka a sa inda usine na da yanzu ba suna aiki ba. Ko barashi da Kandaji ne yayin mutane da yanzu shi ma ba a koma ce mai baba ba. To amma gashi nan duk ya gurɓata ma mutane aƙida, le duzan trezan nan sun ga duk aƙida ce kawai sun sai ka ga mutum bai da aikin yi, bai da aiki. Yanzu wanda duk an sanya an maida shi minister ko an maida shi sous-préfet ko an maida shi, gobe yana koma ga an sanya ma bai koma. Sai dai duwar ta ka zama ta zama. To ka ji irin matsalolin da sun ka same mu. Irin matsalolin babu adalci. Babu adalci. Duk wanda ba wurin shi ne bai kamata a sa shi ba. Duk wanda an kasan bai da capacity shi ba dan ya shiga party ko ya shiga abu ba. Paske demokrasiya abin da ta kawo mana kenan. Ku dibi wannan wurin. Ko kuma dan uwanka bai da gaskiya in dai yana da alaka da ku, a to duk abin da ya gira ma shi. Ka gani? Tun lokacin gada wasu in babu adalci babu zaman lahiya, Allah na faɗi. Tanki ba ku zaman lahiya, kuna cima juna abin ga, to Allah kuma bai barin ku sai ku huta. Ko ta wace hanya na. Nan aikin mu na kawo waɗannan jihadis jihadis duka. Duk Allah ya iya mu na maganin su ko bai iya. To mu tsare gaskiya. To kenan ba ƙoƙari za ku yi bisa development kawai ba, a development na nan inda kun ka bari tushen nan. Inda kuka son ku tsallake nan, nan ne matsalar take. Ku hake gaskiya, ku gaya ma kowa gaskiya, duk wanda ya ce kayan gwamnati shi maido su. Ko abin ga tahidi, ko lafkin ma da an ka fara kaga ta shiru. To nan ne matsalar take. Ba ku son ku tsare gaskiya, dan ke babu tsaron gaskiya to babu tahiya. Amma an kun ka tsare gaskiya ku ji tsoron kowa, Allah ne a tare gare ku, wallahi yan ƙasa na tare gare ku. Amma yanzu kana gani hanjin jimina na shi na farfaganda, mai dalili, mai marasa dalili na ce shi na farfaganda, kamar su doka babu doka sama gare su. Ai ya kamata ku yi mutane su gani doka akwai doka. Ka gani? To amma an ka ce ai hakan ga son an kasa son zuciya, to sai ka iske duk matsala ta zaka. Dole sai kun fuskanci gaskiya, kun karanci gaskiya, kun application gaskiya. Nan ne za ku samu kwanciyar hankali, ku samu mulki na ƙwarai, ku bar tarihi. Amma an kun ga za ku ce wancan le au-dessus de la loi, wancan shine a talaka, shine ya kamata loi ta murji, wancan shi ya da hukunci, to za ka iske matsala ba ta kariya. Wahala ɗaya za ku ta yi, matsala ba ta kariya. Kuna nan za ku gani wani rikici ya bullo gaba. Allah ya kare, Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa, Allah ya ba ku ganin gaskiya ku bi ta kuma ku yi aiki da ita. To sai ƙaramin saƙo zuwa ga 'yan gwagwarmaya su ma. 'Yan gwagwarmaya da yawa ina ganin suna cewa su sun hita bayan CNSP koko suna ganin kaza. A'a, in ta yi kuskure muna ya kamata mai da ta bisa rayi. Mu muna aiki ne bayan ƙasarmu, ba bayan wata jam'iyya ba kuma wani gungun mutane kuma. Duk mutanen da sun ka zo in ba su aiki da gaskiya kan mu aiki da su, shine magana. Amma ba mutum guda na za ku ina fice bayan kaza ba ku bayan kaza ba ku bayan kaza. Thank you bai aiki da gaskiya aka magana ba a bayan shi. Amma yana aiki da gaskiya ana tare da shi. Amma an ka ce ba, na ga wani samari ya ce a shi ba shi bayan wane ne, bayan Bazoum shi, to bayan Bazoum shi gaskiya ka aiki da ita kenan, ka ko kai kamar baka san abin da kake yi na ba mana. Tunda paske ka ga wanga bai da gaskiya ka koma wurin wancan. A'a, gaya mai gaskiya, rashin gaskiyar nan da yasa ka ga ka ji ya hita ranka shine zaka gaya mai, in bai gyara ba abu domin wani.
Suna nan da yawa ga wurin Allah. Mutanen ƙwarai suna nan cikin Niger zube, waɗanda ɗaukar Niger 100% ma da ake so. Allah kuma ya iya zaɓa mana su in mun hake gaskiya. Shine magana. Amma in ka zo ka ce hakan, sai ka ya mutsa mutane kai. Ko kuma ka sa ƴan rashin gaskiya su kuma su abin. Yanzu yau dan Bazoum ya jiya sai ce a to ka jiya. Warke mu harkar Bazoum, harkar siyasa nan kwata kwata mu ba mu cikin ta. Paske duk wanda ya haɗe kai da Bature, duk gwamnatin da zai hawa mai Faransa ta yi applaudi, ba mu ba mu shi. Amma duk wanda muka ji ma ya hau Faransa ta ce kai ta shiga su kulla, to ita ce shine muke so, tunda mun san shi zai yi mana aiki. Experience da ya kamata mu kenan. Duk wanda ka ga Faransa na zanzame, to ba namu na ba. Ko in ce Occident inda ba ta sake politik ne ba. Duk wanda ka ga ya zaka yana kokowa yana hada shi babban democrat na, an ba shi galaba, an ba shi menene, an ba shi matsayi, to wallahi ƙarya ce. Mu ya kamata mu ba shi irin su Tanja, ba ga baba aka ce mai ba. To ai mai dai kenan. Duk wanda ka ce ma ubanka, ka san dai ba ƙaramin daraja ka ba shi ba. To hake ake son a ji dan ƙasa ya zo, gwamnati ya zo an ce mai baba. Amma kai kana zuwa sai sunan Charlie za ka ɗauka kuma ka ce kai ka ce a kai kayi aiki. Ai ba aikin aka dibi a dibi abin da ka ɓata na a dibi aikin. Kuma ka iske ne. Da baka iske ne kai fonde za a ce a kai kan nemo ma abin kanka abunka. Ka gani? To eh, akwai justice duk zai ta yi eclair, sai ta hidda wannan abu, duk kowa ya waye ya gane abin da ake ciki. Nan ne ba a zaluntar mutane, amma kun dunkule abin kun ki warware shi. Kenan ko gobe wani ya zo sai shi irin wannan wara duk kamata ya a warware, a gaya mutum rashin gaske shi, a hukunta shi, kuma kowa ya ji ya ji tsoro. Ita justice haka aka yin ta yi. Dan gobe na don wanda ya taki gaskiya, wanda ga niyyar taka gaskiya, ya ga abin da an ka hukuncin da an ka shi ma ya ji tsoro, sai a tsaye da gaskiya. Dan shi aka justice, ba wai dan a muzanta ma wanda ya yi ba, a'a. Ba da a muzanta mai kaɗai ne ba, a'a, da a kare ne, da a kare masu yi gobe. A gani? To mu ya kamata ko sun yi ƙasa da gwiwa, mu ya kamata mu tadda su da kwana, mu ce wurin ga ya kamata a kula da shi. Ba can za ka kai ta baya gare su ka koma bayan wancan. Ba parti ba, ba kote kote na ba, ƙasa ce. Ku sa wannan cikin kanku, ƙasa ce. Duk wanda ba dan ƙasa ya zo ba mu tare gare. Amma in ka zo dan ƙasar, sai mu ba da rayuwarka gare ku. To Allah sa mu dace. Allah sa a gyara, Allah sa mu gane gaskiya mu aiki da ita. To gaskiya sai da hukuncin masu rashin gaskiya. Gaskiya an ɓata ma 'yan ƙasa aƙida da yawa ne. Suna nan da yawa waɗanda ba su iya yin aikin hori, ba su iya yin baki. Ba su da wani diploma na su ceci kansu ko su kirkira aiki. In ka yi karatu ko kana da ilimi, ai baka wahala. Me yasa aka son ilimin? Duk wanda adda ilimi yana da mahuta. Kana da ilimi ka samu mahuta. To amma babu ilimi sai ka zo kai ta ƙarya, kai ta ƙarya. In ka ga menene siyasa ma an ka diba? Wagga siyasa dai da sun kama, menene siyasa? Iya ƙarya da munafuci. Duka diba mutane rayuwar su ta gurɓace, babu haram bai sha musu kai ba su, babu aƙida musulunci ko guda, yawancin su duk ta lalace. To me kawon ga abu? Yanzu wani na nan in ba siyasa an ka shi bai ci bai sha, bai sai shiga, babu inda zai yi shi sha. Bayan ya tace ya samo diploma ma. Me yasa baka amfani da diploma ka ta mahita? Yanzu kana ganin mun sunan duk da waɗanda sun kai sata da komi da komi, ba mai iya ko kuɗi an ka bar musu, ba mai iya zuwa shi jeran wani abu wanda zai amfani mutane, shi amfanin kan shi samu mahita bai iya. Ka gani? To tun nan kaka sani akwai cikas ga 'yan ƙasa. To Allah ya sa mu dace.